Masu kallo da sauraron gidan talabijin na Unity TV, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin jaridunmu a yau. Shirin jaridunmu a yau shiri ne da yake duba jaridun ƙasa Najeriya tare da ɗauko rahoto ko kuma labarai da suke ɗauke da shi da kuma sharhi idan lokaci ya bada. A yau Abdulhafiz Abdullahi Aliyu zai gabatar da shirin, kuma za mu fara buɗe shirin da jaridar The Nation. Jaridar The Nation ta ɗauko babban labarin ta ne dangane da yajin aiki da malaman jami'o'i suke yi a Najeriya, inda ta ɗauko labarin da ke cewa gwamnatin tarayya ta dage kan dokar ba aiki ba albashi ga ma'aikatan jami'a, a inda gefe guda shi kuma ministan ilimi ya buƙaci Najeriya ya buƙaci ɗalibai da su shigar da ƙarar malamai a cewar minista. Wannan labari yana nan a gaban wannan jarida ta The Nation. A ƙasan jaridar ta The Nation a wannan pejin zamu ga cewa ta ɗauko labari da ke cewa shugaban jam'iyyar APC ya ce tikitin Tinubu da Shettima shine mafi dacewa da Najeriya a halin da take a yanzu. Kuma wannan labari shi ma yana nan a gaban wannan jarida ta The Nation. Idan muka tafi shafi na 28 na jaridar The Nation, zamu ga ta ɗauko labari ne da ke cewa gwamnatin tarayya ta auna kuɗin tallafin mai a inda a kullum take biyan kuɗin naira a inda a kullum take biyan naira biliyan 18.69 a kowace rana na tallafin man fetur. Wannan yana nan a shafi na 28 na wannan jarida ta The Nation. Labari na ƙarshe a jaridar The Nation labari ne da ke cewa NPA ta samar da naira biliyan 172.285 a wata shida a cewa babban daraktan na ma'aikatar NPA. Wannan labari yana nan a shafi na 17, a shafi na 7 na wannan jarida ta The Nation. Jarida ta gaba ita ce jaridar Aminiya wanda kamfanin Media Trust yake bugawa, inda ta ɗauko babban labarin ta ne dangane da fasinjojin da aka yi garkuwa da su, inda ta yi hira da ɗaya daga ciki ya ce yadda rayuwata ta kasance a daji bayan sace mu a jirgin ƙasa, in ji fasinjan da ya kubuta. Kuma wannan labari yana nan a shafi na 2 na ita wannan jarida ta Aminiya. Idan muka tafi a gaban shafin zamu ga ta ɗauko labari da ke cewa za a iya magance matsalar tsaro idan an so, sannan dakatar da jirgi ta jawo wa Najeriya asarar naira biliyan 3, ana samun nasara a yaƙi da ta'addanci. Duka dai wannan labari yana nan a wannan jarida ta Aminiya. A idan muka duba za mu ga cewa labari da ta ɗauko a shafi na 7 na jaridar Aminiyar, inda shi tsohon shugaban ƙasar a mulkin soja Ibrahim Badamasi Babangida yake kira ga 'yan Najeriya da cewa mu koma ga Allah. A shafi na 10 na wannan jarida ta Aminiya ta ɗauko labari ne dangane da gadar da ta haɗa Bauchi zuwa Kano, inda a shekara ɗaya da karyewar gadar har yanzu ba a gyara wannan gadar ba, inda ta ce gadar Kano zuwa Bauchi ta shekara a karye ta zama tarkon mutuwa. Idan muka tafi shafi na 25 a wannan jarida ta Aminiya zamu ga ta ɗauko labari ne da ke cewa wata budurwa ce ta yi wa kanta allura jinin saurayinta mai ɗauke da cutar ƙanjamau domin ta nuna masa soyayya. Labari na ƙarshe a jaridar Aminiya da zamu ɗauka a wannan rana labari ne da ke cewa rigar dogarai ta jawo fitina a Kalaba. Kuma wannan labari na a shafi na 17 na ita wannan jarida ta Aminiya. Jarida ta gaba a wannan rana ita ce jaridar Daily Sun, inda kuma ta ɗauko babban labarinta dangane da rashin tsaron ne da yake addabi ƙasar mu Najeriya, inda ta ɗauko labarin da ke cewa Buhari ya fusata ya umarci jami'an tsaro da su kakkaɓe 'yan ta'adda a wannan shafi. Kuma shafi wannan labari yana a shafi na 8 na ita wannan jarida ta Daily Sun. A gefe guda kuma zamu ga cewa inda shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya umarci ma'aikatar jin ƙai ta Najeriya da tabbatar da 'yan gudun hijira sun koma gidajensu ba tare da wata tangarɗa ba. Wannan labari yana nan a shafi na 8 na kuma shine babban labarin da wannan jarida ta ɗauko a yau. Idan muka tafi shafi na 6 a wannan jarida zamu ga cewa dangane da yajin aikin ɗalibai da dangane da yajin aiki da ake gabatarwa wato ASUU, inda tattaunawar ASUU da gwamnatin tarayya ta ƙare ba tare da an cimma wata manufa ba. Ita dai ASUU ta ɗauki kusan wata 6 kenan tana yajin aiki dangane da wasu muradinta da take so ita gwamnatin tarayya ta biya mata. Wannan labari yana a shafi na 6 na ita wannan jarida ta Daily Sun. Idan muka tafi shafi na 26 na jaridar Daily Sun zamu ga ta ɗauko labari ne da ke cewa an sanya ranar 12 ga watan Oktoba a wannan shekarar kan ƙarar da aka shigar dangane da Tinubu Da jam'iyyar ta APC da kuma hukumar zaɓe a kan takardar jabu da shi ake zargin ɗan takarar jam'iyyar APC na shugabancin ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gabatar. Wannan labari yana a shafi na 26 na wannan jarida ta Daily Sun. A labari kuma na ƙarshe a jaridar Daily Sun, za mu ga labari ne da ɗan takarar jam'iyyar Labour Party Peter Obi ya zargi jam'iyyar APC da cewa jam'iyyar APC ta yaudari 'yan Najeriya. Kuma wani labari yana a shafi na 8 na ita wannan jarida ta Daily Sun. Jarida ta ƙarshe a wannan rana ita ce jaridar The Vanguard, inda ta ɗauko babban labarin ta ita ma dangane da rashin tsaron ko kuma da yake addabar wannan ƙasa Najeriya, inda ta ce Buhari ya umarci jami'an tsaro da su kashe 'yan ta'adda a cikin koginsu. Wato Buhari ya umarci da a bi 'yan ta'adda har cikin dajijjikansu a kakkashe su. Kuma wani labari yana nan a shafi na 8 na wannan jarida ta The Vanguard. A shafi na 41 na jaridar The Vanguard zamu ga ta ɗauko rahoto ne da ke cewa ana kashe naira biliyan 18.39 na tallafin mai a kowace rana. Wani labari yana a shafi na 41 na wannan jarida ta The Vanguard. A shafi na 10 na jaridar The Vanguard za mu ga ta ɗauko labari ne da ke cewa ganawar sirri, Obasanjo ya tabbatar wa Tinubu nasara a cewar Gbajabiamila. Shi dai Obasanjo shine tsohon shugaban ƙasar Najeriya a mulkin soji da kuma farkon shugaban ƙasa a wannan jamhuriya da aka dawo, kuma Tinubu shine ke takara ta shugabancin ƙasa a jam'iyyar APC, inda shi kuma Femi Gbajabiamila shine kakakin majalisar ƙasar nan. To ya ce Tinubu shi Obasanjo ya tabbatarwa da Tinubu nasara a zaɓen 2025 23. Domin karanta wannan labari yana a shafi na 10 na ita wannan jarida ta The Vanguard. Labari na ƙarshe da zamu ɗauka a jaridar The Vanguard labari ne da ke cewa wasu gwamnoni su suka lalata harkar ilimi a cewa gwamnatin tarayya. Wannan labari yana a shafi na 15 na ita wannan jarida ta The Vanguard. To duka duka anan muka kawo ƙarshen shirin jaridunmu a yau kuma na wannan mako. A madadin hukumar gidan talabijin ta Unity TV da waɗanda suka taimaka shirin ya zo muku, Abdulhafiz Abdullahi Aliyu yake cewa mai hutun ƙarshen mako lafiya.